Salamu alaikum ‘yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zaune a unguwar Tudun Yola Gate 4, arewa da ƙofar Kabuga. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da jashin ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. Inda an buɗe ƙyauren ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. A yau Asabar 26 ga watan 5 shekara ta 2018 za ku saurari mukaddimar tafsirin Jauful Fara zama na 37, wanda a wannan shekara ta 2018 shine zama na 13 daga bakin Ashek Dr. Abdul Jabbar Kabara, shugaban haɗaɗɗiyar cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kafiyar Rakim, kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna Amirul Wa'izina wa Zulur Hadarataini, wanda yake gabatar da shi a farfajiyar masallacin Jami'a Amirul Jaishi da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya.
العالمين أنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وآله ساداتنا المطهرين ومن والاهم وتبعهم بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكلها ترجم بالتوقيف. Riwayoyi da suke bayani kan lamarin tauƙifi da tartibi na Alƙur'ani, ɓangaren tattara shi, wanda shi ne karatun da muke yi. Daga ciki akwai riwayar Ibnu Abi Dawud cikin Almasahif, Muttaqi cikin Alkanz, daga Muhammad ibn Shihab qala, yace balagana annahu kana iza unzila qur'anu, annahu kana unzila qur'anun kasirun. Yace mun samu labari, inji Ibn Shihab, cewa an saukar da Alƙur'ani mai yawa. Faƙutila ulama'uhu yawmal Yamama, aka kashe masanansa, shi ƙur'anin da aka saukar mai yawa ɗin, a ranar yaƙin Yamama. Allazina kanu wa'auhu wa lam yu'lam ba'dahum wa lam yukutab. Wannan ƙur'ani mai yawa wanda aka kashe masanansa, lam yu'lam, ba a san shi ba, banda su wasu ba su haddace shi ba, wa lam yukutab, kuma ba a rubuta shi ba. Falamma jama'a Abubakar wa Umar wa Usman al-Qur'ana wa lam yujad ma ahadin ba'dahum, yayin da waɗannan sahabbai guda uku, Abubakar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, Usman radiyallahu anhu, suka tattara Alƙur'ani, ba a samu waɗannan ayoyi ko wannan ƙur'ani ba da ya ɓata da ɓatan mahaddata. Wazalika fi ma balagana ma hamalahum ala an yattabi'ul qur'ana fajama'uhu. Yace a inda labarin ya zo mana, wannan shine sa suka mai da hankali gurin bibiyar, kamar labazin yana nuna abin da ya ragu saboda rasa wani shashi nasa a cikin waɗancan da suka tafi. Fajama'uhu, suka tattara shi bil masahifi, daga fil masahifi, a cikin takaddu, fi khilafati Abi Bakar, a khilafar Sayyidina Abubakar, khashyata an yuqtala rijalun min almuslimina fil mawatin, saboda tsoron kar a sake kashi raguwar maddata a sauran yaƙe-yaƙe. Ma'am kasirun min alƙur'ani, wanda suke ɗauke da Alƙur'ani mai yawa, fa yazhabu bima ma'ahu min alƙur'an, Ya zama sun tafi da abin da ke tare da suna alƙur'ani. Wala yujad inda ahadin ba'dahum, ya zama babu raguwar ƙur'ani da za a iya samu a gun wani bayan su. Fa waffaqa Allahu Usmana fa nasakha zalika al-mushaf fil masahif. Ubangiji yayi wa Usman dace sai ya kwafi wannan alƙur'ani cikin alƙur'anai, kamar da riwayar ta sassaɓa kwafi huɗu, wata kwafi biyar, wata kwafi bakwai. Kuma hikayar mun karanta ta baya daga gunshi Ibn Shihab ɗin, yadda ta faru wajen turawa a karɓo da yadda ya kwafa ya mayar da abin da ya faru a ƙarshe. Fa ba'asa biha ila al-amsar, ya aika da waɗannan ƙur'anai zuwa garuruwa, wa bassaha fil muslimin, ya yaɗa ta cikin musulmi. Hadhihi riwaya, ita ma wannan riwaya jama'a ɗaya ce daga riwayoyin da suke magana kan maudu'in da muke magana. Wani maudu'i ne? Shine jam'ul Qur'an, tattar al-Qur'ani wa ma tahtahu min usulin wa furu. To in mun kalli wannan riwaya ya jama'a, ma ga tanussu ala daya'i ayin la yuhsa adaduha illa Allah ta'ala. Ita riwaya tana nuna ayoyin da suka ɓata ma ba ni ica ga adadin yawansu sai Allah Maɗaukakin sarki kaɗai. Walakin idza adafna ilayha, in muna son mu gano mu kintaci yawan, to za mu iya raba mata wasu riwayoyin mu iya kintata. Su dai nan ba su ayyana yawan ba takamaimai, amma albarkar riwayoyin na da yawa, bari mu yi shawagi don mu gano gwargwadon abin da wannan riwayar take nuna cewa ya ɓata a Yamama na daga Alƙur'ani mai girma. Bar mu fara da Abdulrazzaq As-San'ani Ibn al-Hammam cikin Musannaf na 12, shafi 443 da isnadi sahihi zuwa kan Sufyanu Thauri qala ya ce balagana, labari ya iske mu, anna nasan min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam kanu yaqra'una alqur'ana, cewa wasu mutane daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance yaqra'una ay yahfazuna, sun haddace, suna haddace da alqur'ani. Usibu, aka kashe su yawma Musailama. Wato yaƙin na Musailama ba ƙaramar barna aka yi ba a cikinsa ga musulunci. Kuna ga kowace riwaya sai ta haɗa abu mafiya yawa, tana haɗa abin da shi. Musailaman nan ba a manta asalinsa sahabi ne ƙwarai. Baƙon abu ne gungu? To watansa 8 a tsangayar Madina, watansa 8 a tsangayar Madina yana karɓar ƙur'ani. Zaman wata 8 ya a gaban manzon Allah kawai saboda ya naƙalci ƙur'ani. To ai da ya je ma ya dawar annabtar a ƙarshen rayuwar ma'aiki, cewa annabi ne ya musharaka da shi, annabi ne ya ba shi kaso daga annabta. Sharaka ni nubuwatan, ya mun alfarman nima ce annabi ne ni. Kuma wanda ya shaida masa mutane biyu ne daga sahabbai, Rajjalu ɗan Unfuwa ɗaya daga cikinsu, yana nan cikin Addurar Saniya na Muhammad bin Abdul Wahab. Duka biyun nan da suka shaidar cewa eh an yi haka, abin da ya jawo Banu Hanifa suka yadda da cewa annabi ne, wa ma walahum min al-qaba'il mujawira suka yadda da annabtarsa, shaidar waɗannan sahabbai cikinsu akwai Rajjal ibn Unfuwa al-Hanafi. Rajjal ibn Unfuwa al-Hanafi ko shi ma da ci ne ma.
Ya ji ya zauna a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kafin zuwan Musailama. Dan haka kuma ya wanzu a bayan tafiyar Musailama. Daga shi mahaddaci ne, suna sa cikin ƙurra'u shi, kuma mai yawan ibada ne. Rajjal bin Unfuwat al-Hanafi yana cikin mutum biyu, shi Ibn Abdul bai faɗi ɗaya ba, cewa dai mutum biyu daga sahabban Annabi suka masa shaida cewa i an yi haka lallai Annabi a gabanmu ya ce shi ma annabi ne kamar sa. To tunda kullum udulin, mai laifin Banu Hanifa dan sun gaskata su? Shi mai laifin su dan sun gaskata shi? Kullum udul, ya kamata inda gaske ne ta haɗe. Rajjalu kuma ya shaida, wani kuma ya kuma shaidawa, to ya za su karyata udul? Fi nafsul waqti kuna son su karyata su, ko wance suna son su karyata su, su karyata udul. Gaskata udul suka yi, suka yi da Musailama annabi ne, yayi ƙarfin da kuna ga gashi ana ta bayanin barnar da yayi a yaƙin Yamama. Kusan ba a faɗar wani yaƙi da musulunci ya jikkata ya yi hasarar mahaddatan ƙur'ani irin wannan yaƙi na Musailamatul Kazzab alaihi la'natullah. Fa zahabat huruful Qur'an, sai haruffan Qur'ani suka tafi. To za mu zo karatu kan harufa, ana nufin alifin, ba'un, ta'un. To ai dukkan sun gaɗe su gaba ɗaya ba su kai guda nawa ne? 24 ne ko da takwas ne? Ba su dai ƙarasa 30 ba gaba ɗayansu. To in suka tafi harafi 30 ƙasa ma da haka, ya za ta kuka? Huruf karatu ne, za mu zo kansa a nan gaba. Yana da kyau kusan ma'anar huruf kafin mu shiga tafsiri. To sai hurufu mana harufa a wannan istilahi na Alƙur'ani suka ɓata, zahabat, suka tafi. هذه الرواية تنص على ضياع آي لا يسى عددها لا يحصي عددها إلا الله، لا يحصي عددها إلا الله. Wannan riwaya ita ma mun kalla tana da fito mana da ta sama cewa ayoyi sun ɓata da ba a san adadin yawansu ba, ba in iya iyakance su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna idza adafna ilaiha ba'd ar-riwayat al-mabsusati fi kutub al-hadith zat al-alaqati bil mawdu', sai dai har yau in muka ci gaba da gwama nassi da nassi da cigito a riwayoyi da suke da alaka da mawdu'in nan, amkanana at-taqdiru, amkanana at-taqdiru, za mu iya gane kintacen abin da ya bata, za mu iya kintata, ko da ba zai zama hinan haka ba, amma dai za a iya kintatarsa. Ga daga cikin riwayoyin, riwayar Abdulrazzaq As-San'ani cikin Musannaf na 7 shafi 263, hadisi na 13,434. Abu Dawud Ɗayalisi hadisi na 25, Abu Ya'ala hadisi na 146, Ahmad bin Hanbali cikin Musnad na 1 shafi 232 ya maimaitu kamar haka, hadisi na 156, 197, 249, 246, 302, 331, 352, 391 cikin Musnad. Ibn Kasir a tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim juz'i na 6 shafi da 50, Suyudi a cikin Ad-Durrul Mansur na 5 shafi 345 da wasu waɗannan bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce daga Abdullahi ibn Abbas ƙala ya ce, Amara Umar Ibn al-Khattab munadiyan, Umar Ibn al-Khattab ya umarci mai shela, fanada, yayi shela, as-salatu jami'a. Wannan shine shelar da ake in za a yi kira wanda na musamman. Summa sa'idal minbar, Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya hau minbar, fa hamidallaha wa athna alayhi, ya gode wa Allah ya masa kirari. Sun maƙala, sannan ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, la tuhda'unna an ayatin rajimi, kar a yaudare ku gaburan aya ta jifa. Fa inna qad nazalat fi kitabillah azza wa jalla, ya ce haƙiƙa ayatul rajimi ta sauka a littafin Allah mabuwayi maɗaukaki. Wa qara'naha, mun karanta ayatul rajmi a zamanin manzon Allah. Walakinna, sai dai ayatul rajmi zahabat fi qur'anin kathirin zahaba ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan aya ta tafi cikin jumlar ayoyi masu yawa da suka tafi da tafiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ji wa ke wannan magana? Na Umar a mimbari a gaban sahabbai. Wa ayatu zalika, dalilin da zai tabbata muku akwai ayatul rajimi, annahu sallallahu alaihi wasallam qad rajama, manzo Allah yayi jifa, wa anna Ababakarin qad rajama, Abubakar yayi jifa, wa rajamtu ana ba'dahuma, ni ma na yi jifa bayan su. A riwayar Ahmad dan Hanbali hadisi na 331 ƙara sun maƙala, sannan Umar radiyallahu anhu ya ce qad kunna, bayan ayatul rajim ma ga wata ayar da mun kasance na qara'uha, muna karanta ta, faɗin Allah, wala targhabu ana ba'ikum fa innahu kufrun bikum an targhabu ana ba'ikum. Yace ita ma mun karanta ta a zamanin manzo Allah, amma ta tafi tare da ayoyin da suka tafi. Wala targhabu ana ba'ikum fa innahu kufrun bikum an targhabu ana ba'ikum. Yace mun karanta ta. Wa annahu, Sayyidina Umar ci gaba da huɗu ba ya ce haƙiƙa sai ya ji qaumun, wasu mutane za su zo min hazil umma, a cikin wannan al'umma, yukazzibuna birrajmi, za su ƙaryata jifa, su ce tunda babu alqur'ani jifa ƙarya ne. Wa yukazzibuna bi tulu'i shamsi min maghribiha, za su dinga ƙaryata labarin da aka bayar na gaibu cewa rana za ta hudo daga yamma, za su ce ƙarya ne. Wa yukazzibuna bishafa'a, za su ƙaryata ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ce babba, za su ce ƙarya ne, Annabi ba zai ceto ba. Laha ma kasabat wa alaiha ma kasabat, la taziru waziratun wizra ukhra, kamar da suke faɗa yau muna ji. Wai kadzibuna bil hawd, za su ƙaryata tafki, shari'ar tafki ya ce babu. Wai kadzibuna bid Dajjal, za su ƙaryata duwan dujal, ce ba dujal. Wai kadzibuna bi adabil qabr, za su ce ba azabar qabr. Wa yukazzibuna bi qaumin yakhrujuna minan nari ba'da ma udkhiluha, za su Musa cewa ba waɗanda za su fito daga wuta bayan sun shiga, wanda ya shiga wuta ya shiga kenan, ba fitowa. A wata riwayar ta Ahmad dan Hanbali, ƙari kan ta San'ani waccan da na kawo ta malaminsa na kawo Abdurrazzaq. To amma yanzu ina ɗauko me ƙare-ƙare daga ina? Musnad na Ahmad dan Hanbali, hadisi na 197. Walaula an yaqula qa'iluna, Ahmad dan Hanbali ya ce a wannan riwayar Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ce ba dan kar masu magana su yi magana ba, Aw ya takallama mutakallimuna, ko ‘yan baka su yi surutu ba, anna Umar zada fi kitabillahi ma laysa minhu, kama ciwon bakin cewa Umaru ya ƙara a cikin Ƙur'ani abin da baya daga gare shi, la asbattuha, wallahi da na tabbatar da ita, yana nufin ayatul rajmi, kama unzilat, irin yadda ta sauka. Sannan a hadisi na 391 Ahmad dan Hanbali kuma wani ƙarin, shi ya kawo hadisin da yawa, saɓanin San'ani ya kashi guda ɗaya ne. To sai na bi ina tsitsinto abubuwan da yake ƙari kan waccan riwaya. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce, kuntu uqri'u Abdurrahman bin Auf, na kasance ina biya wa Abdurrahman bin Auf karatu. Wannan shi ma ta babban magana ce. Abdurrahman bin Auf ɗayan al'ashar al-mubashirin, ɗayan sabiqun al-awwalin, wanda ya ba shi Ibn Abbas ba da aka haifa a qubayl hijrati bi sanati, ko mahaifinsa Sayyidina Abbas bai shiga musulunci ba sanda Abdurrahman bin Auf ya shiga musulunci. Yana cikin sabiqun al-awwalin. To amma kuma Abdullahi bin Abbas ya ce ni nake koya masa Qur'ani. Ya ce to, ya ce wata ran sai ya zo ya same ni ina jiransa. Kuntu uqri'u Abdurrahman bin Auf fa wajadani wa ana antaziru. Zalika bi Minan, ya ce haka ta faru a Mina fi akhir hajjatin hajjaha Umar Ibn al-Khattab. A ƙarshen hajjin da Umar ɗan Khattab ya je yayi hajji a yana amirul mu'minin. Faqala Abdurrahman ibn Auf ya ce, inna rajulan ata Umar Ibn al-Khattab, wani mutum yake gaya wa Ibn Abbas, yake ba Ibn Abbas labari cewa wani mutum ya zo gun Umar Ibn al-Khattab, faqala ya ce, inna fulanan yaqulu, wane yana cewa law qad mata Umaru ma bay'atu fulana, ma bay'atu fulana, in dai Umaru ya mutu to ga wanda zan wa mubaya'a. Faqala Umaru, sai na Umaru ya ji sai ya ce masa, inni qa'imun al-ashiyata fi nasi fa muhaddiruhum ha'ula'ir rahda allazina yuriduna an yaghsibuhum amrahum. Ce lalle ya zama dole yau in yi huɗu ba wadda zan yi faɗakarwa kan waɗannan mutane da suke nufin su a karɓi al'amarinsu. Wannan zan batta iya nan, karatunta zai zo a inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na kawo ta nan dan in kaina matashiya ne. A tsarin ma ni ban so na karanta muku ba, sa ta ne dan in na biyo baya wajen bin wannan kwantsin da yanzu nake zubewa, wannan dagwalan mai ƙuna wanda aikin nan na gasa da tace shi da bambance tsabarsa da tsakuwarsa ba ƙanƙanuwar matsala ba ce. Ko iya nan Allah ya taimaka muka kammala aka fitar da waɗannan matsaloli, Jawful Fara ta cika. To ballantana kuma sai an gama su ne za a fara Jawful Faran. Wannan sharar fagen Jawful Fara muke. Allahumma amin. Hazanil asarani sahihani, waɗannan hadisai guda biyu sahihai, yazidanil asaral mutaqaddima wuduhan, suna ƙara fito mana da ma'anar wancan da muka karanta. Faɗin Ibn Shihab, walam yu'lam ba'dahum walam yuktab, ba a rubuta waɗannan ayoyi ba da suka ɓata, ba a ma san su ba, sun ɓata da ɓatan da mutuwar waɗannan mahaddata. Shine faɗin Sayyidina Umar, walakinnaha zahabat fi qur'anin kasir, walakinnaha zahabat fi qur'anin kasirin zahaba ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana ƙarfafa waccan magana, akwai ayoyi da suka tafi ciki da wannan.
To su kuma ga suna cewa lam yu'lam ba'dahum wa lam yukutab. Magana tana karfafar, tana sharhin junanta. Don haka la budda laha min tamhis, dole a rege, dole a rairayi, domin wannan zai jefa musulmi cikin shakku game da Alkur'ani. To Alkur'ani mafi yawansa ya tafi, to me ya ragu? Wanda ya tafi kuma menene ya tafi? Kina addinin bai cika ba. Hasha wa kalla, addini ya cika cif. Su kuma waɗannan hadisai akwai abin da suke magana kai da za a zo a yi bayani. Allahumma amin. Wannan kenan, da fata ana ji. Izil awwalu yanussu ala zahabi hurufin min alqur'ani ma'a qurra'i yawmi Maslama, yawmi Musailama. Nassin farko yana nuna qur'ani mai yawa, harufa na qur'ani sun tafi tare da shahidan yaƙin Musailama al-kazzabu la'natullahi ta'ala alayhi. وسياتي توضيح هذه الحروف وكمها العددي فيما بعد، وكمها العددي فيما بعد. Bayani zai zo jama'a na bayanin waɗannan harufa da kamiyar waɗannan harufa adadi nan gaba insha Allah ta'ala. Wal hadithu sani, shi ko hadisi na biyu, yanussu ala zahabi kasirin min alqur'ani ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Zahirinsa yana nuna mana cewa alqur'ani mai yawa ya saraya bayan wucewar manzon Allah. Wallazi zakara Umar radiyallahu anhu min bainaha ayatayn, wadda gashi har misali al-Khalifatu Rashid Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya saba da aya guda biyu, aya ta rajimu da aya bin iyaye, wanda yanzu kowa san ba su alqur'ani. Shi kuma gashi a mimbari yana rantsewa akwai su har bayan wafati, ba dan kar ai mun surutu ba da na shigar da su. Waƙad taqaddama ma akhrajahu Ibn Durais. A bayan mun karanta hadisin Ibn Duraisi mai fada'il Qur'ani kenan cikin suratul Ahzab, da shi kuma za mu iya dawo da shi yanzu don mu hada da nan da waɗannan. A suratul Ahzabi tana tsayi kamar baƙara ko kuwa ma ta fi baƙara tsayi. A yanzu Ahzabu aya nawa ce? 73 ce. Baƙara nawa ce? 186 ce. 286 ce. 300 ba ɗan kaɗan. Yana cewa ta kai ta ko ma ta fi ta tsayi. Mun karanta hadisin Ibn Mardawayhi na Huzaifatu ibn al-Yaman da yake tabbata haka. Mun karanta hadisin Abdurrazzaq as-San'ani da Tayalisi a Sunanu, da Ibn Mansur cikin Sunanu, da Ahmadu dan Hanbali ko Abdullahi dan Ahmadu dan Hanbali a Zawaidul Musnadi, da Ibn Mani'in a Musnadu, da Nasa'i a Kubra, da Ibn Munzir a Tafsir, Ibn al-Anbari a Masahif, da Daraqutni a al-Ifrad ko al-Afrad na Daraqutni, da Hakimu cikin Mustadrak, wanda Hakimu inganta hadisin nan, Zahabi ya karfafe shi kai, kuma haka ne sahihi ne. Da Diya'ul Maqdisi a Mukhtara, shine hadisin Zirru dan Hubaysh wanda muka karanta ta Ubayyu dan Ka'abu kana yaqulu, ya kasance na cewa suratul Ahzabi aksaru min suratul Baqara. Inji Ubayyu, ɗaya daga cikin alarmomin Qur'ani, ya ce Ahzabu ta fi Baqara tsayi, ta fi ta yawa. Sannan Bukhari ya rawaita a tarihi daga Huzaifa ibn al-Yaman annahu qala, Huzaifa ya ce, qara'tu suratal Ahzab ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fanasitu minha 70 ayatan ma wajadtuha. Na karanta suratul Ahzab a gaban manzon Allah, ya na ya biya min ni da shi, amma na manta aya 70 a ciki. Yana abin da ya mance daga ciki aya 70.
Wanda kun ga a takdirin adadinta a yanzu zai zama aya 3 ce ta ragu kenan, wanda ba zai yiwu ba. Wannan yana nuna yawanta ya fi ya ninninka. Yana haddace da ita mana kukan ya samu zanzana kamar aya 70 ta bata a ciki. In ji Huzaifa ibn al-Yaman, riwayar Bukhari cikin tarihi al-Kabir, riwayar Abu Ubaid cikin Fada'ilul Qur'an, Ibn al-Anbari cikin al-Masahif, daga Nana Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha qalat, tace kana suratul Ahzabi tuqra'u fi zamanin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam mi'atai ayatin. Jazakallahu khairan. Suratul Ahzab ana karanta ta zamanin manzon Allah aya 200, inji Nana Aisha, aya 200. Falamma kataba Usmanul masahifa, da Usman ya rubuta alqur'anai, lam yaqdir minna illa ala ma huwa al'an, bai sami ikon haɗo ta ba sai iya abin da yake yanzu a ƙur'ani aya 73. Amma ta ce ni na kiyaye aya 200 ce, in jina na Aisha Ummul mu'minin. Kun ga kenan a idan muka ɗauki adadin ta 73, to abin da zai nuna mana wato a bisa lissafin 200 nan 73 tarbiyyar, kun ga za mu iya samun adadi. Ina cewa dama za mu ƙabalta don mu kintata daga wancan zahabatul hurufin nan bi zahabil qurra'i. To kun ga nan mun samu 127 ta fito a wannan riwayar tun da ta faɗi adadi. Kenan yanzu mun gane a wannan riwayar akwai aya 127 da ta ɓata a suratul Ahzab. In kuma mun ɗauki riwayar Ubayyu mai cewa adadin baƙara, to kun ga 286, in aka kwashe 70 a ga abin da ya ɓata 213. 213 ya ɓata a bisa riwayar Ubayyu. 127 ta ɓata aya cikin suratul Ahzab bisa riwayar Nana Aisha. Amin ya rabbi, jazakallahu khair. Wa amma suratul Tauba, suratul Tauba ita kuma wato bara'atun min Allah wa rasuli. Faqad akhraj al-Hakim fil Mustadrak. Hakim ya ruwaito cikin Mustadrak na biyu, shafi 361, hadisi na 3274, wasa hahahu, ya inganta shi, wafaqa Zahabi, Zahabi ya karfafe shi kai. Hakanan Ibnu Abi Shayba ya ruwaici wannan hadisi, Tabarani ya ruwaice shi a Ausadu, shi kuma Ibnu Abi Shayba a Musannaf, Abu Sheikh Ibnu Mirdawai, duka su ya kawo cikin Durrul Mansur na uku shafi 376, ya ce an Huzaifa ibn al-Yaman. An karɓi wannan hadisi daga Huzaifatu ibn al-Yaman. Qala, ya ce yusammunaha surata Tauba wa ya suratu azab. Suna ce mata suratu Tauba, amma wannan sura ba ta tauba ba ce, sura azaba ce. Wallahi ma tarakat ahadan illa nalat minhu. Yace na rantse muku da Allah, inji Huzaifa, wannan sura bata bar wani ɗaya ba sai da waɗanda suke wato masu tabo sai da ta taɓa shi. Wala taqulu wala taqra'u minha mimma kunna naqra'u illa rub'aha. Abinda da muke karanta ta a yanzu ku ɗaya bisa hudunta kuke karantawa. To shi kuma Huzaifa abin da ke faɗa ke kan suratul Tauba, domin dai ita aya 100 ce da 29. Idan muka ninka sau huɗu ko zai ba mu 516, shi ne asalin yawanta bisa lissafin cewa ɗaya bisa hudunta ne yanzu ya rabu. Ka ɗauki 129 ka yi sauɗinsa cikin huɗu zai ba da nawa? 516. To idan yau ya zama adadin suratu Tauba aya 516 ce, Ta koma 129 kenan, 387 ce ta ɓata. Aya 387 ce ta ɓata a suratul Tauba, bisa wannan sahihiyar riwaya ta Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. To, wa zakara Suyudi, jama'a, ina cewa dama za mu kabalta ne kan wancan dan mu gano yawan nan, ya yawan yake. To ga riwayoyi suna tattaimaka mana, muna samu tsinta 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 gwargwadon me ya batan can da a can aka ibhami cewa harufa sun tafi. To ga harufan kuna ji. Suyudi daga Abu Ubaid, har yau daga Ibn al-Munzir, daga kuma Abu Shaykh, daga Ibn Mirdawai, hanyoyi biyar dukkansu ta kan Sa'id ibn Jubair. Qala Sa'id ya ce, qultu, na ce da Ibn Abbas, suratul Tauba. Yaji na kira ta da wannan suna. Qala sai ce, at-tauba, suratul Tauba kake kiranta? Yace bal hiya al-fadhiha. Yace suratul Fadhiha sunanta, sura mai kunyatarwa sunanta, ba tauba bace, fadhiha ce. Ma zalat tanzilu hatta zananna allan yabqa minna ahadun illa zukira fiha. Yace yawa ne da ita, ta sauka ba abin da bata tattona ba na ɓoyayyun asirai da zankada da tiriri, sai da kowa ji tsoron za a faɗi shi cikinta. Ba mu nutsu ba sai da aka rufe saukarta, saboda tonan sililin da ta dinga. Ai kun ga a can a wajen kullum udulin na ɗan mun shiga ciki, mun ta fito da al'amura. To a haka suna cewa ai ina, ai ɗan kaɗan ne abin da ya ragu, ninkin ta ce huɗu. Da kuma ina ‘yan kullum udulun. Ga abin da Abdullahi bin Abbas yake ba ce, sai da muka zaci kowa sai ta taɓa, ba mu nutsu ba sai da ta tsaya ta daina sauka. To kuma nan yana cikin abin da 'yan shi'a masu da'awar cewa ƙur'ani bai cika ba, kamar Mirzan Nuri, yake kafa hujja da ita cewa a kula da inda duk surorin da ake magana sun ɓata maganganu suka yi kan wasu. Yana cikin hujjarsa shi, ya ce mafi yawan inda za su ɓata rukuni mai yawa maganganu ne kan tonan sililin wasu. Da ka suke tuhumar ma an ganganta kashi masanansu da ƙone takardunsu don a ɓatar da waɗannan labarai. Za mu ba shi amsa amma. Amin ya rab. Sannan ga wata riwayar da su iya kawo daga Abu Shaykh, sannan Ibn Mirdawai, daga Zaid ibn Aslam, anna rajulan qala li Abdullah Ibn Umar, wani mutum ya ce da Abdullah Ibn Umar, suratul Tauba, irin da ya ta baya. Faqala zai ce, wa ayyatuhunna suratul Tauba? Faɗa min wacce ce kake kira suratul Tauba. Faqala sai mutumin ya ce, bara'atu nake nufi. Faqala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce, wa hal fa'ala bin nasil afa'ila illa hiya? Akwai ayar da ta fata-fata da mutane irin wannan, irin sura da ta fata-fata da jama'a irin wannan sura kake ce mata suratul Tauba? Ai ba sura da ta fata-fata da mutane ta toni asirinsu irin ta. Ma kunna nad'uha illa al-mushaqqiqa. Musa bai ya ce mushaqqiqa wani kyakketawa, haka muke kiranta. Sannan su yi a cikin al-Itiqan, juz'i na 1 shafi da 67, ya rawaito daga Imamu Malik annahu qala, ya ce Imamu Malik ya ce, inna awwalaha, farkon suratul Tauba, lamma saqada, da ya saraya, saqada ma'ahul basmalatu, sai Fatiha ta saraya tare da shi. Kenan agun Imamu Malik bara'atun da ba a rubuta ta da bismillah ba saboda wannan dalili ba ne da malaman tafsiri ke faɗa cewa ta sauka ne dan halatta takobi ta janye aminci, da haka ake cire bismillah. Akwai Imamu Malik Kamar da su iya kawo cewa wani shashinta ne ya ɓata, farkonta ne ɓata har bismillah. Da haka masu kwafarta suka samu iya inda ta fara ba bismillah, sai suka fara daga nan. Haka ya ce. Faqad sabata anna kanat ta'dilul Qur'an. Imam Malik ya ce ya tabbata ta'dilul Baqara, afwan, tana daidai da Baqara a tsayi. Daidai take da Baqara a tsayi, inji Imam Malik. Shi da haka wannan bismillah bata ta a cikin abin da ya bata cikinta. To har yau kun ga wannan yana da fito mana da gwargwadon batan nan, abubuwan da suka yadda za mu gane yawan batan. Ba fa abu ne ɗan ƙanƙani ba, abu ne mai yawa. Wa kaza idza adafna ila ma taqaddama. Haka idan muka kuma raba zuwa ga abin da ya gabata nan, riwayar da Suyuɗi ya kawo littafansa biyu, al-Itiqan na biyu shafi na 25 da Durrul Mansur ɗin shafi 106, yayi azuwin wannan riwaya zuwa ga Abu Ubaid, ya kuma azuwinta zuwa ga Ibn Durais, ya kuma azuwinta zuwa ga Ibn al-Anbari, dukansu daga Ibn Umar, annahu qala, Ibn Umar ya ce, la yaqulanna ahadukum qad akhadhtu al-Qur'ana kullahu, kar wani ɗayan ku ya ce ya haddace Qur'ani du. Ma yudrika ma kulluhu, kun ku san meye dukan Qur'ani? Qad zahaba minhu qur'anun kasirun, Qur'ani mai yawa ya saraya ya tafi. Walakin mutum ya ce liyaqul akastu ma zahara minhu, na ragu abin da na haddace abin da ya bayyana, wanda ya tafi kuma na bar wa Allah. Amma baka haddace Qur'ani duba, Qur'ani da yawa ya saraya, in ji Ibn Umar ta kan waɗancan asanidu a waɗancan littattafai mu'tabarai. To kun ga wannan na da fito mana da kamiyan nan tana da yawa. To idan muka yi mulahazar adadin ismin da waɗannan riwayoyi, amin ya rab, ala fardu subuti ko izalika, muka kaddara sai ya farun haka Qur'anin ya bata a yadda riwayoyin suka nuna, muka yasi da abin da ya gabata, za mu iya komawa baya mu ɗauko maganar al'imamu Sawi, Ahmadu Sawi, cikin hashiya da na kawo a nan a cikin Almabadi'ul Ashara da ya kawo, juz'i na 1 cikin hashiyatu Sawi, shafi na 8. Ai mun karanta adadin haruffan ƙur'ani dubu sau dubu ne da 25,000, 1,025,000, alfu alfin wa 25,000 adadin aya. Wannan abu da ya kawo su iya tahrijin sama riwayatan a Durrul Mansur na biyu shafi 423, ya kuma tahrijinsa cikin Itiqan na biyu shafi na 71, nau'i na 19 cikin bayanin adadin yawan surorin ƙur'ani da ayoyin ƙur'ani da kalmomin ƙur'ani da harufan ƙur'ani. Ya kawo asanidu Muttaqi Alhindi a Kanzu, hadisi na 2039 ya kawo, sannan na 2427 ya kuma maimaitawa daga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu annahu qala, Sayyidina Umar ya ce, alqur'anu alfu alfi harfin wa 27,000 harfin. Qur'ani harafi dubu ne sau dubu da 27,000. Kenan an samu ƙarin 2,000 akan adadin Ahmadu Sawi a wannan riwayar marfu'a zuwa Sayyidina Umar. To, idan muka koma wajen ƙirgar da aka yi a ƙas yanzu, nawa ne harufan da suke cikin ƙur'ani? Ga adadinsu kamar da Zarkashi ya kawo a cikin Alburhan na 1 shafi 249, Fasali cikin bayanin adadin surorin Ƙur'ani da ayoyinsa da kalmominsa da haruffansa. Cewa shi wannan Alƙur'ani wanda yake hannunmu, adadin haruffan cikinsa 300,000 harfin wa 40,740 harfan. Harafi 340,740. Shi ne yanzu adadin harufan da suke hannunmu, 340,740, in ji Zarkashi cikin Alburhan. To mu koma mu duba adadin can da sai na Umar shi kuma yake faɗa a kan mimbari. Ku sani adadin harufan ƙur'anin nan nawa? Dubu ne sau dubu da dubu 27. Kuma yanzu an ƙirge ƙur'anin da yake hannunmu, an samu 340,740. Za mu ga abin da ya ɓata in muka kwashi 340,740 cikin dubu sau dubu da dubu 27, abin da za a ga ya ragu 686,260. Kenan abin da ya ɓata a cikin Alƙur'ani ya kusan ninka sau huɗu. 686,260 shi ne abin da za a gani in aka haɗa tsakanin riwayoyin can biyu. Za a ga abin da ke hannunmu da wancan da sai na Umar yake magana. To wannan yana da fito man da kamar da na faɗa kintacen da za mu gano abin da ake faɗa ya ɓatan nan, ya yawan abin yake. Ya ninka ƙur'ani, ya kuma ninka ƙur'ani, ya kuma ninkawa. Ya jama'a, a cikin waɗannan riwayoyi wadda muke bijirar da su don mu bijira gare su, mu rege su, mu rairayi, mu haɗa abin da ya saba da wanda zai yiwu a haɗa, mu rajjahar a inda ba zai a haɗa ba, mu kuma nemi Allah ya wafaƙar da mu ga abin da ke shi ne daidai. Daga cikin abin da ya kamata in jiyar da ku, wanda ya kamata mu tauna shi a wannan makaranta mai albarka, Jawful Fara, Aljami'u li ashtati tafasiri sukkani sara, hadisin Ibnu Abi Dawud cikin Almasahif, wanda Muttaqil Hindi ya cira daga gunsa cikin Muntakhab, shine hadisin Abu Qilaba. Qala, ya ce, lamma kana fi khilafati Usmana, a zamanin khilafar Usman, ja'ala al-muallimu yu'allimu qira'atar rajul, sai wannan alaramma da tsangayarsa yana koya ɗalibansa ƙira'ar wancan mutum, mana ɗaya daga makaranta na sahabbai. Akwai Ubayyu, akwai Ibnu Mas'ud, akwai ƙira'ar Zaidu, akwai ƙira'ar har Imamu Ali, duk da ita ce ma gaba an dankwafi ta ne, dankwafi ta aka yi, dankwafi ta aka yi. To ya ce wani mu'allimu yu'allimu qira'atar rajuli, wannan kuma tsangayar ana biya musu ƙira'ar wancan makarancin, wannan tsangayar suna ta wancan sahabi, wancan tsangayar ana ta wancan sahabi. A Madina, zamanin khilafar Usman Ibn Affan, ja'ala al-gilmanu yaltaquna, waɗannan 'yan makaranta sun taso, na wancan sun taso, sun haɗu a hanya, kowa yana al'ada yara suna bita karatunsu. Wa yakhtalifuna, sai wannan ya saba da kira'a wancan, wannan ya saba da ta wannan, sai musu ya kaure tsakanin ɗalibai. Kai ba daidai kai ba, ga yadda ayat take, sai ce kai ma ba daidai kai ba, ga yadda ayat take, sai su kama musu. Hattar tafa zalika ila al-muallimin, har rigimar ta kai ga malamai. Kowane malami ko na Alaramma ɗalibansa suka dawo, gashi fa an ƙalubalance ni, abin da ka biyan ba daidai ba ne. Waye ce? Wane ne. Waye biya mai? Wane ne. Ce mu tafi gun wanan. Abu sai ya zama rigima tsakanin alarammomi a junansu. Allahumma amin. Hatta kafara ba'duhum bi qira'ati ba'd, har abu ya kai ga wasu suna kafirta da qira'ar wasu. Wannan yana ba Qur'ani kake ba, wannan shi mana ba Qur'ani kake ba.
Fa balaga zalika Usmana faqama khadiban, aka je aka yasa na Usman ga irin abin da ya kaure, tsangayu suna rigima. Da haka ya hau mimbari ya saɓi huɗu ba. Faƙala ya ce antum indi taktalifuna wa talhanun, kuna tare da ni amma gashi kuna saba, kuna lahani. Faman na'a na'a anni min al-amsari ashaddu ikhtilafan. To wannan suke nesa kuma yanzu wa ya san me ake ciki, irin sabanin da suke kai. Kuma kenan a gidan hilafa a cikin Madina a tare da Amirul Muminina. To yaya na nesa? Hum ashaddu ikhtilafan, na tabbata sabanin su yafi naku tsanani. Wa ashaddu la'anan, lahanun su yafi naku tsanani. Fajtami'u ashaba Muhammadin faktubu lin-nasi imaman, ya ku sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku tattara gu ɗaya ku fitan mana da littafi guda da za a tafi akai. Anas ibn Malik ya ce kuntu fi man umli alaihim, ina cikin waɗanda aka sa a kwamitin aikin, ina ba da shifta ana rubutawa. Farubba makhtalafu fil aya, sau da yawa mukan yi saɓani kan aya. Fa yazkuruna ar-rajula qad talaqaha min rasulillah, sai a ce akwai wani da an tabbata ya nakalce ta daga bakin manzon Allah. Wala allahu an yakuna ghaiban, wata kuma sadda ake buƙatar sa baya nan, aw fi ba'd al-bawadi, ko yana wani ƙauye. Fayaktubuna ma qablaha wa ma ba'daha wa yad'una mawdi'aha hatta yaji'a aw yursala ilayhi. Sai a tsallake a bar gwargwadon tsayin da gurin da ayar za ta shiga, sai a rubuta samanta a wuce a ci gaba da rubutun ƙasanta, a bar masa gun har ya zo. Falamma faraga Usmanu min al-musafi, da Usmanu ya gama tattara Musa, kataba ila ahli al-amsari anni qad sana'tu kaza wa sana'tu kaza wa mahautu ma indi famhu ma indakum. Yace da aje ai shela a ga sauran mahaddata da makarantan Qur'ani ga matsayin da na ɗauka, na tattara alqur'ani kuma na shafe sauran, kowa ya shafe nasa. To ita ma wannan riwayar za ta taimaka mana gurin fitar da karatu, domin gashi ta zo da wani ƙari ko ku saɓani kan abin da ya gabata, tadarub da riwayar Abubakar radiyallahu anhu da makaranta, tadarub da kaifiyar Sayyidina Umar, tare Qur'anin Sayyidina Umar da ibn da muka karanta, da tadarub da riwayar Bukhari da Ahmad dan Hanbali da suka ce Qur'anin ma an bashi baina dai fataini majmu'an, inji Ibn al-Hanafiya da Ibn Abbas. To kun ga saɓani ya daɗa faɗi. Yanzu mun kuma samun wani rukuni na biyar daga rukunai masu zaman kansu a cikin matsalar tattar alƙur'ani, wanda ko a wani rukuni a ƙarƙashinsa da rigingimun da su ma sai an zauna an yi tankaɗansu da rairaya, sannan kuma a zo rukunan biyar a ga yadda za a haɗe su su zama abu ɗaya. Domin sai an yi haka ne zai zama nuna ƙur'anin da yake hannunmu ya tabbata shi ne wanda ake magana. Allah ya saukar da shi, latihil ba'ilu min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Sai riwayar Bukhari a dai maganar jam'in Sayyidina Usman, in kun kula yanzu mun faɗo daga Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, mun taho Sayyidina Usman, za mu ci gaba da ƙasa ƙasa. Dan riwayar tana ta ƙara abin nan ne tadaru, wane ne ya haɗa, wane ne ya haɗa, wane ne. Yanzu mun shigo cikin riwayoyin mace Usman bin Affan ne haɗa Qur'ani. In kun karanta, in kun kalli wannan da makaranta, abin da ta nuna kenan. Ta nuna kafin sa ba wani Qur'ani a haɗi, shine yanzu ya haɗa shi. To a riwayar Bukhari cikin Kitabul Fada'il, Fada'il Qur'ani, da kuma babu jam'il Qur'ani ta maimaitu sau biyu, da Ibn Abi Dawud cikin Al-Musahif da waninsu sun ruwaito cewa Muhammad ibn Shihab az-Zuhri ya ce Anas ibn Malik ya masa hadisi anna Huzaifa ibn al-Yamani qadima ala Usman wa kana yughazi ala Sham fi fatih Armenia wa Azerbaijan ma al Iraq. A lokacin da a rundunar Sahabban Madina suka tafi Fasha don buɗe Azerbaijan da Armenia. Da suna cikin tarayyar Soviet, amma sun samu gashin kansu, suna zaune da gindinsu ne. A cikin ita Azerbaijan a nan Hartank take. A gundumar Hartank za ku sami Kufra Brick. A Kufra Brick za ku sami kabarin Bukhari. A da yana cikin tarayyar Rasha, amma yanzu yana ƙarƙashin Azerbaijan. To sadda aka je wannan yaƙi na kai musulunci Rasha, da mutan Iraki da na Hijaz da na Sham, duka rundunoninsu gaba ɗaya sun mugama a Armenia gurin fato Azerbaijan. Sai aka samu kowane yanki sun taho da irin mahaddatansu, kowanne da irin alarammominsu, kowanne da ƙira'arsu, kuma kowanne kun san alarammomi fa dama in Alaramma ya yadda da kansa to taɓa mai haddan na rigima ne. Ba wai ba sabuwar al'ada ba ce, tsohuwa ce, tsohuwa ce ga dadda. Aka kona Alaramma ya taho da zankonsa aka yana rangada ƙira'a, sai ji wani ya saba mai ci, kai yaushe ka san ƙur'ani? Sai ce ni ne ban san ƙur'ani ba. Kai a ina ka san ƙur'ani? Sai rigima, sai fitina ta tashi. Ya ce to bayan faruwar wannan shi ne afza'a Huzaifata ikhtilafuhum, wannan saɓani ya tsorata Huzaifa. Faƙala Huzaifatu li Usman, amin amin. Huzaifa ya ce da Usman, ya amiral mu'minin, adrik hadhihi al-umma, ya kai sarkin mu'minai, ka kawo al'umma ɗauki, qabla an yaktalifu ikhtilaf al-yahudi wan nasara, kafin su saba irin yadda Yahudi da nasara suka saba. Fa arsala Usmanu ila Hafsa an arsili ilaina bisufi nansahuha. Sai na Usmanu ya aika na Hafsa, ki turo mana da takaddun gunki, ma'ana Qur'anin ne da muke magana, za mu kwafe shi fil masafi cikin Qur'anai, sun mana ruduwa ilaiki, sannan mu dawo miki da shi. Fa arsalat Hafsatu ila Usman fa amara Zaid ibn Sabitin, ta aika masa da shi. Mun karanta hikayar. Ya kafa kwamiti na waɗannan bayan Allah, Zaid ibn Sabit, Abdullahi ibn Zubair, Sa'id ibn Abil As ko Sa'id ibn al-As, Abdurrahman ibn al-Haris. Fa nasakhuha fil masahifi, suka kwafe ta, aka kwafi huɗu na Alqur'ani, zuwa inda yake cewa fa fa'alu hatta idza nasakhul masahif, suka yi har sai da suka gama kwafa. Radda Usmanu suhufa ila Hafsata wa arsala ila kulli ufuqin bi musafin mimma nasakhu wa amara bisiwahu min alqur'ani fi kulli sahifatin aw musafin an yuhraqa. Yasa aka gama wannan, ya rarraba zuwa sassa, aka yi umarnin duk wani ƙur'ani da ba wannan ba a ƙona, duk wani ƙur'ani wanda ba wannan ba a ƙona. Kenan idan wannan hikayar ta inganta, wannan ingantacciya ce ita ma, matsalar mafiya da ingantattu ne tare da sassaɓawar. To abin da wannan yake nuna mana, shi sai na Usmanu ma ba wani abu ba, kawai kwafi ya aro musaf guna na Hafsa, ya ba wa waɗannan matasa sun kwakwafa an rarraba, shi kenan abin ne. To amma me yasa riwayoyi kuma suke nuna a'a shi ya tara Qur'ani? To kun ga wata rigima ce wacce ma da makaranta ta baya gashi na faɗa, ya kira su ce za a sassaɓa da aka kira mun mahaddata. Akwai ƙarin bayani ma da yake faɗa irin hanyoyin da ya dinga bi, shi ma za su tsarin da ƙa'idodin da ya shimfiɗa wajen tara riwayoyin da tantance su, ya haɗa ƙur'anin sannan ake kwafi-kwafi. Ibn Shihab ya ce wa akhbarani Harja ibn Zaid ibn Sabit an abi, Harijatu dan Zaid dan Sabit ya bani labari daga babansa ya ce, faqadtu ayatan min al-azabi hina nasakhna al-musafa. Yace mun mance, mun rasa wata aya cikin Alqur'ani wanda muka kwafi wannan musafi na Hafsatu. Kad kuntu asma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u biha, wadda na kasance ina jin annabi yana karanta ta, ita wannan aya. Faltamasnaha fawajadnaha ma'a Khuzaimah ibn Sabit, muka ta cigiyar ta sai aka sami ta gun Khuzaimah dan Sabit al-Ansari. To sai dai a wannan riwayar mai kullu qad ja'akum sai zama minal mu'minina rijalun sadaqu ma billah alaihi, ita ce aka samu gunsa, muka riskar da ita a ƙarshen wato sura. To ya jama'a, muna tafi a hankali, an ce sannu sannu ba ta hana zuwa. Waɗannan riwayoyi na ɓangaren Sayyidina Usmanu su ma muka kalla za mu ga tare da sun saba da na Sayyidina Abubakar, sun saba da Sayyidina Umar, sun saba da wancan ma ta Ibn Hanafiya da Ibn Abbas, kuma yanzu a shi kansa Sayyidina Usmanu ga saɓane saɓane kan mas'alar tara Alƙur'ani. Wannan karatu ne mai mahimmanci, musulmi ya zama da akwai wannan maganganu akan Alƙur'ani bai san su ba. To zai zama na akwai tawaya ta ilimi. To da haka za mu ci gaba da kawo su, ba gama muka yi ba. Za mu ci gaba da kawo wannan riwayoyi sai mun gama kawo su, sai mu zo mu bi mu ga gu nawa ne aka saba, sannan sai mu zo mu ga ya zai yi a haɗe saɓanin, inda ba zai yi a sa haɗe shi ba ya za a yi tarjihi, inda da haɗewar da tarjihin ba zai yiwu ba to kuma ya za a yi. To masu magana na cewa wai ruwa ya cinye masu zaman hira, an ji sun yi tsit, to yau ba kowa yi kabbaran ma babu kowa. Ka kalla abinda za ka fuska sana cewa to wai yaya haka kuma fuskar mutane abin da ke cewa kenan, wai ina aka shiga ne, ina za a ne? To abu ne wace a tafsiri dan a fito muku da waɗannan abubuwa, kuma ya kamata a san su. A ƙarshen zancen shi ne duk shawagin da za mu yi za ku ga ya koma gugula tarikun fikum sakalaini, ita ce za ta fito a ƙarƙashin wannan. Duk wannan rigingimin da aka samu barin wannan tsarin ne shi ya haifar. Zan kuma fitar da yar ko su shi abba su san haka ba, dan ban gani a littafin ɗayansu ba, littafin ɗayansu ban gani. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wal iman kamil kitabi was sunna tawaffana wa anta radin anna. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى يا أمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarul Lahi Recording Center wadda ta yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko ya neme ma unguwar Tudun Yola Jetpo Daurawa Furnitures, ko ya neme ma a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata, inda an buɗe gyauran ƙofar yake kwantawa yamma da ƙofar. Ma haɗa zama na gaba.